Gwamnatin ƙasar Nijar ta sake yaye sabbin sojoji guda 986 a gidan ba da horo na jihar Dosso. Idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya dai gwamnatin ƙasar Nijar ta yaye wasu sabbin sojoji guda 1,900 da wani abu a gidan ba da horo na Arunguza wanda yake a jihar Damagaram. Wannan gidan ba da horo dai an ƙirƙire su ne domin sojojin ƙasar Nijar su samu horo ta kowane ɓangare wajen aiki da kayan aiki irin na zamani. Tun bayan kafa gwamnatin mulkin CNSP, wannan tsari gwamnatin CNSP ta ƙirƙiro shi wajen ganin a duk bayan wata 6 za su ɗauki sabbin sojoji domin kare ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani dai, tun bayan kama mulkin gwamnatin CNSP sun fito sun ce sun kama gwamnatin nan ne domin tallafa ma harkar tsaro a cikin ƙasar Nijar. To don haka ne gwamnatin CNSP ta jajirce wajen ganin ta ɗauki sabbin sojoji wanda za su daga wajen kare ƙasarsu ta Nijar. A yanzu haka dai a cikin shekara ta 2025 gwamnatin ƙasar Nijar ta fiddo sabbin sojoji sau uku a cikin wannan shekara, wanda aƙalla yawansu za a iya cewa sun kai 4,000 da wani abu. Wannan sojoji dai a yanzu haka sun ida kammala samun horo a gidan ba da horo wanda sojojin ƙasar Nijar suke da guda uku a cikin jihohin Nijar. Babban gidan ba da horo shine na Tandabiya wanda yake a jihar Niamey a capital, sai kuma na biyu wanda yake jihar Damagaram mai suna Arunguza. Na ukun shine wanda yake jihar Dosso, wanda a wannan karan a nan ne aka yaye wa'innan sojoji guda 986 wanda suka samu horo na tsawon watanni 6 zuwa 7. Wannan al'amarin dai ya faranta ma 'yan ƙasar Nijar sosai rai, inda suka fito suna nuna goyon baya da jin daɗin yadda sojojin nan suke ɗaukan matakai wajen ganin sun kare al'ummar ƙasar Nijar da ma dukiyoyinsu. Tun bayan ƙungiyar AES da waɗannan shugabanni suka kafa, sun ce za su kafa wata runduna wadda take ɗauke da sojoji 5,000 domin kare al'ummar cikin ƙasashen AES. To ga dukkan alamu dai wannan abun yana bisa hanyar cika, domin an ce daman wannan dakaru da za a kafa, kowace ƙasa za ta bado nata sojoji ne domin a gama, domin a samu soja 5,000 wanda za su kare iyakokin ƙasashen AES, kamar yadda ministocin ƙasashen AES suka tattauna a wani taro da suka gabatar a satin da ya gabata, ko kuma mu ce a kwanakin baya. Wannan taro dai da aka yi a jihar Dosso an yaye sojoji guda 986. Wannan sojoji an ba da lambobin yabo da dama a cikinsu. Akwai wanda suka samu jajircewa a wajen ba da wannan horo, sun samu lambobin yabo har ma da galoli wasu sun samu wajen ba da wannan horo. Shin ya kuke ganin wannan mataki da gwamnatin ƙasar Nijar take ɗauka wajen ganin ta ɗauki sojoji sau biyu a shekara? Hakan kuna ganin ya dace? Domin na tabbata wannan lamarin zai haifar ma ƙasar Nijar ɗa mai ido, domin a duk lokacin da aka ce ƙasa tana da yawan sojoji, to shakka babu za ta iya kare kanta daga barazanar 'yan ta'adda, daga barazanar harkar tsaro. A shekarun ga da muke ciki kuma, duk ƙasar da ya zamanto ta mallaki sojoji da dama, to ana shakkar taɓa ta. Ko 'yan ta'adda suna shakkar kai wani hari a cikin wannan ƙasa, domin sun san ƙasar ta mallaki duk wasu abubuwa wanda za su iya yaƙar 'yan ta'adda, kamar yadda ƙasashen duniya suka fi ƙarfin aikin ta'addanci. To haka wannan sojoji suke ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar Nijar, amma da yankin ƙasashen AES gaba ɗaya. Kamar yadda dai kuke gani, an gudanar da wannan yaye sojojin ne.